So bari mu koyi wasu hanyoyi da za a ce wani abu da Turanci daga cikin littafi na Learners English. Har yanzu ana sai da wani littafin. Yanzu misali mutum yana so ya ce ya yi ƙwafa, ƙwafa da Turanci. Me ya sunan ƙwafa ma da Turanci? Irin mutum ya ƙwafa ɗin nan. Ko mutum yana so ya ce ta yi masa gwalo, ta yi masa gwalo, ya za ka ce? Ko kuma kana so ka ce na shiga uku, na tauna harshe na. Kana cikin cin abinci, na shiga uku, na tauna harshe na, ya za ka ce? To kafin mu ba da wannan amsoshin, waɗanda suke son shiga karatunmu na online, yanzu haka muna ɗaukan ɗalibai. Muna da ajujuwa tun daga basic, ajin farko, koyon karatu da rubutu da fara haɗa jimloli, sannan muna da intermediate a zuwa advanced, mutum ya gama a bashi certificate mai lamuncewar gwamnati da kuma rajistar CAC. So a Turanci kana so ka ce ya yi ƙwafa, sai ka ce he clicked his tongue. He clicked his tongue. Ma'ana shine ya yi ƙwafa. Kar a manta click ɗin nan T za a ja ƙarshe, clicked. Sannan furcin kalmar tongue na harshe sai a ce tongue, kar a ce tongue. In kuma kana so ka ce ta yi masa gwalo a Turanci, sai ka ce she put her tongue out at him. She put her tongue out at him. Ta yi masa gwalo. If you put your tongue out at somebody, ma'ana ka yi masa gwalo kenan. So idan kuma kana so ka ce na shiga uku a Turanci, ya za ka ce? Kawai sai ka ce my goodness, my goodness, I bit my tongue. I bit my tongue. My goodness, na shiga uku. I bit my tongue. Na tauna harshe na. To sunana Bashir Shabtun Maji. See you next time.